Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirinmu na farko a ita wannan sabuwar shekarar 2026. Wasu daga cikin jigajigan gwagwarmayar maido da tafarkin demokaradiyya, a sahun gaba Firaministan Bazoum Ouhoumoudou Mahamadou, wanda ya fata alheri ga ita wannan ƙasa tamu mai duban albarka, kuma ya kwaɗi da babban murya cewa tunanin shi ya karkata zuwa ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, game da mai ɗakin shi. Ya yi magana irin ta lattijawa kamar yadda addininmu na musulunci ya umarce mu. Yana tabbatar da cewa lalle wannan hali da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya tsinci kanshi ciki jarabawa ce daga inda lahi, kuma yana fatan ita wannan jarrabawa ta zama abin alheri ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Yana kuma fatan Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya kuɓutar da shi daga cikin wannan hali da ya tsinci kanshi ciki, ya kawo mana lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar. Haka zalika ministan ƙasa, ministan harkokin wajen shi Bazoum, cewa da Massaoudou Hassoumi, yana ma fatan a cikin wannan sabuwar shekara a sallami zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Haka zalika yana yi ma wannan ƙasa ta mu fatan Allah ya kuɓutar da ita daga cikin mawuyacin halin da ta tsunduma. Yana mai fatan wannan sabuwar shekara ya kasance tana kumshe da abubuwan alheri cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. A nashi ɓangare, Mutari Kalla, ɗan majalisar dokoki ƙarƙashin jagorancin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, shi ma ya yi fatan a cikin wannan sabuwar shekara a sallami zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kuma ya kasance shekarar 2026 tana kumshe da abubuwan alheri zuwa ga ita wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Muna miƙa saƙon barka da sabuwar shekara da kuma barka zuwa ga Firizidan Ibrahim Yakuba da ya share kwanaki 107 sakamakon garkuwa da aka yi da shi irin ta babu gaira babu dalili. Don a shekaran jiya aka sallamo shi.
Allah ya wanke Ibrahim Yakuba Tsala duk da irin kashin kajin da aka so a goga masa akan laifin da bai aikata ba, yanzu an yi abin da ake ce ma nalliye.
Allah ya kiyaye gaba. Muna fatan saura da ake ci gaba da garkuwa da su, su ma Allah ya kuɓutar da su, kasancewar shari'a ta zan abin da ta zama, ko baka da laifin komi sai zuciya kwatanta ma cewa shi baya iya sallama ka, yana tsoron ya sallame ka, shi kuma a kore shi ko kuma a kame shi. Shi ko matsawar babu gaskiya da shari'a, to babu yadda za a yi a ga daidai. Idan muka tsunduma gadan-gadan cikin shirin namu na yau, a iya cewa sannu-sannu ba ta hana zuwa. Kamun liddahi ya kawo ga uwayen kowa da kowa, su ne uwayenmu mata. Sakamakon ɗaukar al'amurra cikin hannunsu da da yawa daga cikinsu suka fara yi, fatansu shine a samu daidaito da zaman lahiya da kwanciyar hankali gami da sa'ida cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Daga cikin mayya-mayyan mata da suka rattaba hannuwansu a cikin ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa akwai shugabar hukumar kotun ƙoli ta wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, ita ce Madan Ali Maryama. Akwai jakadiyar jamhuriyar Nijar a ƙasar Faransa, ita ce Aishatu Bulama. Akwai Madan Alakuri Malama Aminatu Zulkarnaini, ta taɓa riƙe mukamin minista a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Akwai Aisha Maki da ta hiddo sunan wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar a sassa daban-daban na duniya wajen isar da saƙonni na wayar da kanuwan al'umma akan abin da ya shahi zaman lafiya da kwanciyar hankali da daidaituwar tsarin zamantakewar jama'a. Akwai ministoci da dama na ƙasashe daban-daban. Akwai tsohon shugaban ƙasar Faransa da aka fi sani da suna François Hollande. Ɗaya ne daga cikin mayya-mayyan aminan tsohon shugaban ƙasar mu ta Nijar, Isuhu Muhammadu, wanda kawo yanzu ya kasa cewa komi game da wannan buƙata ta a sallami zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda suka rayu sama da shekara 30 suna gwagwarmaya cikin ƙasar mu ta Nijar ƙarƙashin tutar jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya. Har ila yau akan wannan batu, gungun ƙauyancen mutanen da suka haɗu nan da can a sassa daban-daban na duniya suka kira wani taron manema labarai domin fitar da wata sanarwa, wacce a cikinta suka yi godiya irin ta musamman zuwa ga illahirin mazaje da mataye.
A ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, birane gami da ma ƙauyuka, waɗanda suka riƙe makamai da waɗanda suke riƙe da makamman a halin yanzu, da kuma dubun dubatar talakawa bayan Allah waɗanda suka san mahimmancin samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar, suka rattaba hannu akan ita wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa da aka aike zuwa ga mayyan shugabanni na duniya, kamo daga Majalisar Ɗinkin Duniya, Ƙungiyar Tarayyar Turai, Ƙungiyar Gamayyar Ƙasashen Yammacin Afirka CEDEAO, da kuma babbar ƙungiyar Gamayyar Ƙasashen Afirka Union Africaine, akan su saka baki a diflomasiyance, a shari'ance, a sallami zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da ake yi ma riko irin na babu gaira babu dalili, wanda ya saba ma ƙa'idodin kare haƙƙi da mutunci da kuma iyaucin ɗan adam tsawon watanni 29. A cikin ita wannan sanarwa da shi wannan ƙauyanci ya fitar a birnin Dakar, ya kwaɗi da babban murya cewa wannan fasaha da ya ƙirƙiro ta isar da saƙonni zuwa ga shugabanni daban-daban na ita wannan duniya ba wani salo ne ba ko gwagwarmaya irin ta siyasa. A'a, an yi hakan ne domin kowa ya ankare, ya lura, ya gane cewa duka bayanai da kuma murɗe-murɗe da kwamfulo da tuggu da makircin da ake nan ana ta yi abubuwa ne waɗanda suka saba ma ƙa'ida da kuma tafarkin doka da oda, tunda har yanzu an kasa a gabatar da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a gaban kotu. Saboda haka suke kira da babban murya akan cewa har zuwa wani lokaci shugabannin duniya za su ci gaba da yin shiru ana yin garkuwa da shugaban ƙasar da aka zaɓa a demokuraɗiyyance domin ya ƙi ba da haɗin kai ga su waɗanga sojoji, abin da ya saba ma rantsuwar da ya yi a gaban Allah, a gaban jama'a, akan cewa za a tsaye da gaskiya da shari'a akan tafarkin doka da oda. Wannan jajircewa da Bazoum ya yi babban darasi ne, musamman ma ga sauran shugabannin ƙasashen Afirka da aka zaɓa a demokuraɗiyyance. Har ila yau, ita wannan sanarwa ta taɓo batun kamun liddayi ya kawo ga ƙasar Senegal a cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, wacce za ta ba da wakilin da za ya maye gurbin shugaban ita wannan hukumar CEDEAO mai shirin barin gado, akan ta taka rawa irin yadda ya kamata domin saka baki akan shi wannan batu ne nema a saki zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Sanarwar ta yi kira da babban murya zuwa ga shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye akan ya saka baki ya kuma yi ruwa da tsaki gadan-gadan a cikin wannan batu ta hanyar tattaunawa da ɓangarori daban-daban gami daban hannun lattijawan da ke da kwai cikin ƙasar ta Senegal domin a samu daidaituwa a game da wannan lamari. Sanarwar ta yi kira ga tsohon shugaban ƙasar Amurka na 44 Barack Obama a kan shi ma ya saka baki, kasancewar ya ƙware, ya yi huce wajen daidaita al'amura a diflomasiyance. Akwai wata babban magana da shi wannan gungu ya yi zuwa ga gidauniyar Mo Ibrahim. Ɗauki al'amuran da ke faruwa cikin ƙasar mu ta Nijar da mahimmancin gaske sosai. Tsawon watanni 29 ana yin garkuwa da shugaban ƙasar da aka zaɓa a demokaradiyyanci. Alhali sanin kowa ne ita wannan gidauniya ta Mo Ibrahim ta shahara kuma ta yi fice wajen bunƙasa tafarkin demokuraɗiyya da kuma bayar da tukuici ga shugabannin da suka taka rawar a zo a gani wajen martaba ita demokuraɗiyyar kankanta. To amma abin da ke gaban mamaki a cewar ita sanarwar, kaka aka yi aka kai hawan ga lokaci gidauniyar ta Mo Ibrahim har yanzu bata ce komi ba. Saboda haka wannan gungu ya yi kira zuwa ga gidauniyar ta Mo Ibrahim sa amshi wannan tukuici da suka ba tsohon shugaban ƙasar mu ta Nijar cewa da Isuhu Muhammadu, kasancewar ana zargin shi da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan karan aiki na hancakalar da tafarkin demokaradiyya cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, kasancewar da shi da demokaradiyya sun yi hannun riga. Sanarwar ta yi kira zuwa gare ku ku sojoji. Tsawon wata da watanni a Afirka da duniya baki ɗaya kowa ya gane menene gaskiyar abin da duk ya faru a game da wannan lamari. Saboda haka shari'a za ta yi aikinta Akan duk wanda ke da hannu dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki. Lauyoyin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, su shigar da ƙara ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, sai an hiddo ma Bazoum hakkin da an nashi. Kenan ta rage gare ku ku sojoji, kuma maido ma Nijar martaba da kuma kimar da attata ta hanyar tsaida wannan al'amari da baya aikuwar ɗa da ido. Sanarwar ta yi kira zuwa gare ka ya kai Cani, lokaci ya yi na.